Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To malam, barka da sanyi.
To, sanyi kam.
Wancan satin na ɗan jika da mura-mura, amma dai baka shigo min nan da ita ba, a can ka yi ta, can ka gama ta.
Ba ta, ai ba ta corona ba.
A'a, ni dai nace na jika da mura, ai kowa ma yana yi, ni ma yanzu yawancin shirye-shirye ai za a ji ina ɗan talli-talli na tari sanyin nan da ya shigo.
Wallahi tallahi. Iska, kin san da muna magana da wani ya ce iska da ƙura ita ce yawanci take kawo ƙura da ake samu.
Eh, haka take, akwai ƙura sosai a cikin iska. Eh.
Ƙura da ake samu da iskar ita ce yawanci take haifar da wannan.
Yawwa. Haka ne. To bari mu fara da tambayar da ta ya ce ko ta ce ne, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Wallahi malam, surukata ita take cewa matata ta dawo gida saboda mun samu saɓani sakamakon tana mu'amala da maza, kuma na kai ƙara wurin iyayenta sau 5, wai zina take yi ne, na je suka tambaye shi.
Mm.
Na je gidansu akan ta dawo, wai sai ta yi shawara. Ina jiran su, ba su ce min komai ba, kawai sun zo sun kwashe kaya. Da aka yi wa babanta magana sai ya ce ai mahaifiyarta ce ta ce su zo, ba shi ba ne, amma zai neme ni a yi magana, amma shiru. Sanda ta yi wata 8 ta gama NYSC a gidansu kafin babanta ya kira ni a waya, wai in ba na son ta na sake ta. Ga ɗana yana zaune a gidansu ana ci da shi, in ba haka ba zai kai ni kotu ƙara. Na ce mu je kotun, kuma ya kasa zuwa kotun. Ka ji fa wannan cakwakiya.
Shi ma dai kamar yadda muka faɗi wasu amsoshi guda biyu zan fara faɗa, sannan sai in faɗi kuma wani jan hankali. Mun faɗa cewar za mu tattauna akan iyayen miji da iyayen mata, surukai. Sannan abu na biyu shi kuma da zan faɗa shi ne wannan ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. Duk abubuwan da muke faɗa a farkon shirin nan na yadda za ka gina gidan aurenka, ga da yawa waɗanda suka yi tambayoyi na matsala za ka ji sun tsallake wani abu. Yanzu Hajiya Lami, wanda duk ya bi mutunci gurin yin aure, ya yi binciken iyayen matar da zai aura, irin waɗannan matsalolin za su biyo shi?
Ina, ai ba za a ji ba.
Har ka auri wacce ba mahaifinta zai iya cewa wai mahaifiyarta ce ta aiko su su ebi kaya.
Eh, su ɗebi kaya. To kuma shi wato bai sani ba, kuma ba shi da yawwa ƙwarai.
Ka ga shi wato kai ka san me ka aura kenan. Ka gani? Saboda haka wannan abu ne mai hatsarin da ya kamata dole sai mun mai da hankali mun lura, musamman waɗanda Allah ya taimaka cewa suna da ragowar damar ba su yi auren ba. Waɗanda suka riga suka shiga, to mune musu fatan alheri da kuma shawarar sai sun jajirce kuma sun yi amfani da dabaru. Sannan na uku da zan faɗa, akwai nakara haka, akwai kuskure ko wani sakin layi wanda kai kanka kuma laifin shi zai haifar da wasu laifuka. Mun faɗa kuma za mu tattauna shi in Allah ya yarda da faɗi lokacin da muka zo tattauna akan surukai. Hajiya Lami, yanzu ba dukan iyaye ne committed akan rayuwar 'ya'yansu ba.
‘Ya'yansu.
Kar ka goyi don kun samu saɓani da matarka, kai ƙara gidansu wai mafita ne. Mafi yawan lokaci ɗayan uku yake faruwa, ko su goyi da bayanta, ko su lalata abin, su ƙi fahimtarka, ko kuma su je su wuce maka gona da iri. Akwai gidan da na sani in ka kai ƙara 'yar gidan, uban zai zage ƙwanji ne ya dake ta in ba ta yi sa'a ba da zage-zage.
Eh,
Kai da kake so a ɗan sulhunta kana son matarka a dawo, ya je ya kuma hargitsa maka kai.
gaskiya yawwa, ka je ka ƙara taɓi ya da sosai kam.
Akwai wanda na gani kamar yadda wannan ya faɗa, su kuma 'Yarsu za su goyi da baya kai tsaye. Sannan daga cikin maganarsa akwai na ukun da na gani waɗanda su kuma ba ma za su fahimci matsalar ba. Yanzu ya kai ƙara ya ce matar shi tana kula wasu mazan a waje. Sun masa tambaye to zina take.
Zina take wato kenan.
Kin ga yanzu sharri za ka yi mata, zina take kenan.
Eh.
Kin ga sun baddala abin da sai ka kai da ka kai ƙara ka je gidan garin neman ƙiba an samo rama.
Za a samo rama.
Kai da ka kai ƙara ka koma defensive side, kai kake kuma kariya. Saboda haka maza mu gane mafi yawan lokaci mu daina ɗaukan cewar iya kyautatawa ko iya tsanantawa ce za ta tafi mana da gida, sai mun ɗauki duka dabaru na hikimomin tafiyarwa. Kada mu ƙara sa ran cewar wani zai tagumi, wani zai sa mana hannu mi tagumi, wani zai taimake mu mu gyara gidan aurenmu.
Tagumi ba.
Mu mance wannan lokaci ya zo kuma ya tafi, wanda iyayen mata iyayenka ne, iyayenka iyayen mata ne da za su warware maka matsala. Su da haka wannan ƙara da kace ka kai guda biyar, zancen gaskiya ni dai a madadina da wannan tebur ɗin baka burge mu ba. Namiji ba da kai ƙara aka san shi ba. Kamata ya kan ka kai ƙara a matsayinka na namiji, shari'a kan ta ce ka kai ƙara ta baka dabaru da yawa da za ka bi gurin warware matsalar gidanka. Mafi yawan abin da muke faɗa a duk duniya, ba makusanci ga mace sama da mijinta, babu makusanciya ga namiji sama da matarsa. To idan kusancinku da shaƙuwarku ta hana ku iya warware matsaloli, kaga duk ƙanƙantar ta sai dai ka faɗa. Sannan ne wai wani kuma ka ba wani hoto, sannan shi ya wanko ma hoton. Kai da ka ɗau hoton kyamarar, kai da ka ga abin, ka zauna da ita, ka kasa fahimtar me yasa take kaza, kuma menene za a yi ya kawo maganin kaza ɗin. A'a, kana ganin kawai report za ka yi. Report ɗin da kai shi ne zai saka shi kuma wanda kai report ya fi ka fahimtar matsalar kuma ya fi ka shigowa ya maganin matsalar. To wannan kuskure ne shi ma. Amma dangane da cikakkiyar amsar ka, ka biyo mu a hankali. Za ka ji mu insha Allah in mun zo shirin surukan zamani ko surukai a yau. Sannan daga ƙarshe wata tsarabar dan baka harkar aure, yadda ka faɗa kuskure na biyu a cikin maganarka shine da kuka yi magana da mahaifinta ka tafi ka zauna. Ai ba kai ka nemi aurenta ba. Wannan fa abin da shari'a ta ce hakamun min ahli wa kan min ahliha gaske ne fa. Dole sai an sami mai hankali ba kai ba daga ɓangaren ka, komai hankalinka kuwa. Idan sayyidina Rasulullahi zai iya kiran Abubakar, sayyidina Abubakar ya zo dan ai sulhu ko a mai da magana lokacin da aka samu wani abu. Kai wane ne kai da zaka ji kayi ƙwarin da zaka iya zartar da hukunci na gaba ɗaya wanda har mata abu ya wuce alaƙa tsakaninka da ita? Yana ɗaya daga sakacin da iyaye suke na maza, mun faɗa shi ma za mu zo kansa. Ku saka wa ɗanku ragamar gidansa, sai sanda abu ya kwakwaɓe ya lalace kuna ganin ku la ubali babu ruwanku. Wallahi da ruwanku kuma Allah zai tambaye ku. To kuskuren da kai ma sai ka saka babba a ciki. Duk abin da za a yi yanzu in kuka tafi kotu, duk sanda ya ce ka ban matar ka wata 8 baka taɓa zuwa ba, gaske ne baka taɓa zuwa ba. In ka ce ai ya ce zan maka waya, za a ce da ka kake ko ki ko dabba ka ajiye wata 8 baka je ba, me hurumin ka, ya za ka iya ba da wannan amsa? Wani mataki ka ɗauka kuma? Amma idan da shaidu da manya a ciki suka shiga, aka je sanda ya ce za ta zauna a gida za su yi shawara. Ai aure ba ɗan shawara ba ne. Mata in tana ƙarƙashin mijinta uba bai da iko a kanta. Hirar ya ce ya ɗauke ta sai shawara zai dawo da ita babu ai.
Ina gaskiya.
Hira ce na ka sa magabatanka. In ba zai yiwu ba ku tafi hagun hukuma, saki kala biyu ne. Za ta iya sakin ka, za ka iya sakin ta. In sun gaji da abin babu dole a harkar aure. Amma ka zo ka ban mace wala ta zaruwa kal mu'allaka, ka bar ta ita ba aure ita da aure wai wata 8 kana nan ka zumbura baki wai kai ga mai jan aji kana jiran sai an kira ka. Kuskure ne.
Ai su suka ce za su kira shi, shi yasa yake jira.
To kuma kai sai ka yadda? Ke yanzu nan kai wani abokinmu yana faɗa ya ce ko gun mai kuɗi ka je ɗan maulanka in ya ce ka je zan kira ka, ya ce to da matsala.
Ka ji gaskiya. Akwai matsala.
Ya ce ai ka je ka kira ni gobe shi ne.
Yauwa shi kenan.
Kai ya za a riƙe matarka da ɗanka wani ya ce wai zai kira ka? A'a, sanda ka aure ta kiran ka yi?
Gaskiya.
Ka je ka nemo matarka, ka saka ‘yan uwanka, a'a, ka saka magabatanka a ciki, ga abin da wane da wane ya gaya mun.
Dama kai ka kai kanka ma.
Su je su same shi me hakan yake nufi.
Yake nufi ƙwarai da gaske.
Ya za ka zauna da matarka ka ce yanzu in kuɗinka ne da ka san darajar kuɗi a tilani in 200,000 ya ɗauke ma ya ce tafi na neme ka, zai yadda ko motsi ya bashi yayi?
Ina ina.
Sai aure da ka raina?
Ai haƙƙi ne. Tana nan a sunan matarka, baka san me take ba, haka ce ta yi NYSC.
Matarka.
Kuma wacce a gidanka kake zargin tana kula maza?
To.
Kuma ita ce ta tafi wani guri ta NYSC, kana nan ko kana ganin Allah ba zai tambaye ka akan komai ba.
Kai subhanallah.
Dan me ba za ka je ka sauke kanka nauyin in kaga auren ba zai yiwu ba? Ka je ku tafi kotu, ba zan sake ki ba, ki saki kanki.
Kawai shi kenan.
Ko kuma a'a, na sake ki saboda darajar ɗana, kan mu ɓata wa junan mu tarihi. Magana kenan, amma sakaci ne mu daina barin aure kar mu Allah ya zama kamar wani ratayayyen abu.
Gaskiya. Wannan ce salam Anti Lami, shekara ta 8 da aure ba mu haihu ba, shine iyayena suke so aure na sai ya mutu. Ni kuma muna zaune lafiya, na ga haihuwa ta Allah ce amma sun ƙi ganewa, na rasa yadda zan yi, don Allah a ba wa iyaye shawara.
Namiji ne ko mace?
To kamar dai mace ce.
Okay. To, dangane da wannan shawara, yanzu lokaci ya kai. Da duk lokacin da aka samu rashin haihuwa, wanda suke shan wahalar rashin haihuwa, matsalar rashin haihuwa mata ne. Su za a yi ta zaga, dangin miji su ta musu habaici.
Mm.
Ana cewa ai ya ƙaro aure, ba ma a ma tunanin shi namiji zai iya samun matsala. Tunda kawai matsalar jirkita mata ake. To amma yanzu lokaci ya zo, hirar rashin haihuwa ma bata taso ba. Magana ce ta wai ku ce wai a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri. Magana ce ta shi ilimi da ka gani gaba ɗaya, ma'aiki ya ce ita fa hikima da ka gani ɓatacciyar hajar mumini ce, duk inda ya ganta ya kama tasa ce. Ilimi da zamani da Allah yake kawowa na canje-canje, kada mu zama gidadawa, namu ne, ilimi na Allah ne, shi yake ba wanda ya so domin al'umma ta more shi. Saboda haka yanayin yanzu in an rasa haihuwa a zuwa lokacin da aka yi zaton samunta, magana ne mai sauƙi.
Mm.
Mu je ku je ku gurin malaman lafiya waɗanda suke da alhakin gurin malaman lafiya waɗanda suka goge akan wannan harkar, su duba ku kai da ke da mijinki, a yi muku gwaje-gwajen da za a gano inda matsala, inda shawara kuma da za a baku za su iya baku.
Mm. Ƙwarai.
Akwai mutanen da suke da ƙwayoyin haihuwa amma masu rauni, ta yadda sai sun haɗu da kaza ko sai sun kaza, sai sun kaza aka fi sa ran su haɗu.
Mm.
Duka dai yuhabu liman ya sha'u ne. A ƙarshe dai Allah yana ba wanda ya so ne. In ya so ya baka mata, in ya so ya baka maza, in ya so ya haɗa maka, wa ya ji alman ya sha'u a ƙima, in ya so ya baka ba haihuwar, amma kuma Allah ya saka komai sababi. So da haka a je gurin masu ilimin zamani a fitar da sababin, a gano menene. Idan an gano abu ne da za ku iya warwarewa sai ku warware. Idan abu ne da ya fi ƙarfinku sai ku koma kuma ga wanda ya fi ƙarfin komai, Allah. Sai su ma iyalanku su zauna lafiya. Yanzu idan ke mace ce ana ziga ki kaso aure tun da shi baya haihuwa, sai kika je aka yi bincike kuma aka samu arashi, ke ce mai matsalar. Kin ga bakin tsanya fam an buge shi. Sai a zo a zauna kuma. Amma in ba haka ba za ku yi ta walagigi da juna. Su ‘yan kallo su ta menene kuda ya ta koran mai kashi.
To
Su da suke waje su zo su hargitsa muku rayuwarku.
gaskiya. Kuma wannan ma shawarar ko mace ce ko namiji ne, tun da daman ba suna, kawai za a iya amfani da shi, zai amfani.
So duka zai amfani da shi. Kai ma in kai ne ana ta cewa saki matarka ta ƙi haihuwa, ka je a gwada, sai a je a arashi ya zama kai ne.
Ta ƙi haihuwa. Yauwa, kai ne kuma ba.
Kaga sai ka lallaba in kai ne kuma kaga sai kai menene ake cewa wai kai tsit kafiri a aljanna.
Tashi lalle ka dole ya tsit.
Kafiri ya ce wai ko musu baya so a yi ka a ce.
Kar ya a'a to kar a je a gano kuma. Astagfirullah. To shikenan. Wannan ce assalamu alaikum, barka da safiya, ina yi wa malamai fatan alkhairi, sako daga Abdulmutallib MTC. To wannan fatan alheri ne. Sai kuma wannan salam, barka da aiki, gaskiya muna faɗaka sosai duk da bani da aure amma ina faɗaka sosai, sako daga Bilyamini mijin Fatima insha Allahu da ke sheka.
Madalla.
Yawwa, har zan ce a'a, to kuma ka ce ba ka da shi ne gashi kuma to yawwa
In ce to ka ce ba aure. Ai Bilyaminu ba lallai shirin dan kaga an ce duniyar mata ba iya na masu aure ba ne ai.
gaskiya.
Har marasa aure su ne ma zai fi wa.
Marasa aure duk za su amfana ƙwarai da gaske.
Tunda yanzu gashi wasu kana ji sun yi aure ga kuskuren da suka gano, ga matsalolin da suka kaga, kai kuma sai ka sa shi a cikin ƙoƙon zuciyarka, sai ka yi tunanin ta ina da ta ina zan ɓullo matsala in ta zo irin wannan, kuma ta ina da ta ina zan kauce mata, wacce kuma ba a kaucewa ba a maganinta, ta ina zan koyi zama da ita.
Ga kuskure, haka ne, haka ne. Da ita.
Ai matsalolin kala-kala ne.
Sosai ka sosai akwai kan wacce ba za a kau ya ƙwarai ƙwarai.
Akwai waɗanda ba a maganin su. Eh, Akwai waɗanda a haka suke, akwai wanda za a iya kauce musu.
Sai dai ɗan daidaito. To madalla. Dan Allah, dan Allah, Anti Lami ko Anti Suwaiba, ku karanta saƙona. Ina cikin babbar matsala. Assalamu alaikum. Taɓi sai da matsalar ta taso sannan aka yi sallama.
Subhanallah.
Malam, ina yi maka fatan gamawa da duniya lafiya. Dan Allah malam, ka bani shawara.
Amin.
Mijina ma'aikacin ɗamara ne kuma baya aiki a Kano. Ya yi nesa da ni, ni kuma na kasance mace ce mai tsananin sha'awa. Duk da sanda mijina ya tafi sati 3 kaɗai da tafiyarsa nake shiga cikin damuwa saboda sha'awa. Ina ta faman mafarke-mafarken, kuma idan baya nan wallahi bana yi. A da ina ta yin ƙorafin hakan sai ya ce min ai wata 4 ne gejin mace na ƙurewar sha'awa. A wancan lokacin bana damuwa ko don bani da shekaru ne, kuma yanayin wata 2 ko 3, amma yana yin wata 2 ko uku. Amma yanzu to daga nan dai saƙon ya tsinke, sai dai kuma an ɗan fahimci wani abu.
Eh, alhamdulillah mun ɗan fahimta.
Mm.
To amma mun taɓa wani magana shigen wannan. Shi ma ina ganin za mu samu lokaci mu tattauna shi insha Allah. Matsala ce wacce gaskiya ita wannan faɗar tata ta. To amma kamar sunnar shirin ba ma barin tambaya ta tafi haka ko da za mu tattauna ta a gaba.
Mm. A gaba ba.
Tun da ƙyar ta same mu har sai da cewa Anti Lami magiya ta karanta saƙonta.
Shi
To yawanci abin da mukan bayar shawara a irin wannan, ita sha'awa ta ɗan adam. Malaman da suka yi zurfin sani a kai sun yi bincike da yawa, musamman na mace. An raba ta wajen gida shida. Akwai lokuta ne. Akwai lokutan da da sha'awar ce, akwai lokutan da ma yarinta ce, akwai lokutan da mace ma ganin take alfarma ce in ta kula mijinta saboda tasirin shekarunta, akwai lokutan da kuma ta san meye namiji za ta buƙace shi, akwai lokutan da kuma buƙatar ce kamar ta shiga ban ɗaki ne sanda ake da buƙatar ne kawai, wataran ma da zai dame ta za ta ga ya matsa mata. To duka wa'innan stages in Allah da mun zo ta tattauna za mu faɗe su da kuma yadda ake iya tafi da su. Amma ke kamar naki ba mu damu da mu ji tun da bakya kusan da za a ji shekarunki da sanda kika yi auren da kuma yanayin inda kike da cimakarki da yanayin ƙawayenki da mu'amalarki, wanda duka suna da tasiri.
Mm.
To amma abu biyu da za mu gaya miki, na ɗaya shine duk da an yadda cewar akwai halitta sha'awa, akwai kuma shekaru wanda gaɓa ce na wasu shekarun suke zuwa. To amma environmental factor, akwai yanayi yana taimakawa gurin motsa na halittar da ma na shekarun. Saboda haka ki ƙoƙarin kaucewa wa'innan environmental factor ɗin.
Mm.
Yawan tattauna maganar da za ta jawo miki wannan, yawan mu'amala da ƙawayen da za su jawo miki wannan, yawan kalle-kallen da zai jawo miki wannan, shi za ki kauce na farko.
Magana sosai. Kalle-kalle.
Ki kauce masa, ki kauce, ki kar ki saka abu a ranki da zai zo ma har ya dinga tasiri a ranki. Ki gaya wa zuciyarki za ki iya ta hanyar kallon wasu masu irin shekarunki, masu irin yanayinki, masu irin mazauni a kusa da ku. Wata ma batta da aure bazawara ce shekara kaza, wata kaza, wata ma bata taɓa yin auren ba. Ki ta gwada kanki da su, ki cire da abin da Bahaushe ya ce sa rai da ci yana kawo jan yunwa.
Mm. Ya kawo yunwa ba?
Yauwa, ki cire wannan, ki kauce sabuba na zahiri. Amma idan ba haka ba wallahi duk inda kika kai in dai za ka yi sababi na zahiri. Last week sai da muka faɗa in dai mai ciwon shuga zai karya doka ko ya sha magani ya sha a banza.
Mm.
To ke ma haka ki kauce wa'innan tun daga a yanayin da kika samu kanki. Sannan na biyu, ki tsananta gurin roƙon Allah da neman kariyarsa. Sannan ki shagaltu, ki samu abubuwan da kuma za su shagaltar da ke. Misali in kin iya ki samu ko hadda Alƙur'ani ki saka ya zama a rana kin sa kanki za ki shafi biyu ko uku, za ki yi shi sau 100, za ki ga zai ɗebe miki wata kewar.
Sosai.
Yara ne ki zama committed in suna makaranta ko ba sa makaranta, ki sa musu za su haddace kaza, kullum ku dinga fafatawa da su, ki zama committed. Sana'a ce in kina da wata sana'a ki zama committed, ki dai samu wani abu. Yawanci waɗanda suke zaune idle da sauƙin matsaloli sun fi samun sha'awa.
Mm. Sosai.
Shi yasa za a ga wasu ko sarakai a ce suna zaune ko wasu manyan wanda ba su da commitment irin na tashin hankali.
Hankali ba.
Eh, amma wani talakan Allah na tuba sai ya mance ma menene sha'awa in ya shiga wani yanayin.
Taɓi sosai kuwa sosai.
To ya ke ma ki samo kanki wasu abubuwan da za su shagaltar da ke.
Sosai kuwa.
Sannan na ƙarshe da za mu tsaya, shi mijinki da yake cewa wata 4 ne, wannan hukunci ne shari'a ta fitar. Ƙarshen lokaci ake faɗa wata 4. Amma wasu malaman da yawa suna cewa kwana 6 ne. Suka ce menene? Aka ce yawanci rabon kwana kwana bibbi ne, in kana da mata huɗu kwana 6 za ka yi kankana gurin ɗaya. Kuma sannan maza mu gane ba lallai mu'amala auratayya ta shiga tsakaninka da iyalanka shine wai zaman mace ta samu gamsuwa ba. Wata takwakwan a gidan ma ita ya fi mata komai. Saboda haka mu dinga ƙoƙarin kiyaye su daga tarkon shaiɗan ta yadda za a dinga shiga al'amuransu ta ƙofar da ya kamata a shiga. Idan ya zamana kai dan kana iya jure kaza, ka yadda matarka ta tafi ko ta jure ko ta mutu ba damuwarka ba ne, to baka kiyaye mata mutuncinta ba, kuma baka yi abin da Allah ya umarce ka na ku anfusukum wa ahlikum nara ba. Dole shi ya saka ma'aiki bai ce kaɗai mai kuɗi ya ƙara aure ba, wanda yake da iko a cikinku falyatazawwaj. A cikin ikon aka ce har kula da mu'amala sha'awarta da komai. Saboda haka maza ba ma matafiyan ba, har na gida mu dinga la'akari da yadda za mu ga yanayin matanmu in suna buƙatar mu, in suna kaza, ka sanya za ka toshe duk ƙofar da za ta bi ta shigarwa da iyalinka fitina. Amma ba irin nan ɗazu da ya tambaya ba Anty Lami, ka zo ka ce tana kula maza, ka duba me yasa take kula maza.
Kula mazan ba ba.
Me yiwuwa ka yi la'ubali da rayuwarta, ka yi kaza, ka yi kaza, ka sani kai ma. To sannan kuma ka ce ɗan adam ba zai bi shaiɗan ba. Duk wanda ya bar tafarkin Allah ba shi da wani tafarkin da zai bi sai na shaiɗan. Daga ƙarshe muna yi miki fatan alheri, za mu taya ki addu'a Allah ya kiyaye miki mutuncinki, Allah ya tseratar da ki.
Mhm.
Da ƙarshen ƙarshe kar ki taɓa yadda wallahi za ki samu wata biyan buƙata ta hanyar saɓawa Allah. Duk wani tunani da zai zo miki na wai ai shi mijinki ya wulaƙanta ki, bari na yi kaza don ni ma na nemi biyan buƙata ta, ai shi ya jawo.
Sosai.
To wannan shi ne tarko na ƙarshe da shaiɗan yake amfani da shi akan mutane. Anty Lami, ko aikin nan da kuke aka hana ki albashi kika ce to bari in saci kujeran nan in tafi.
In tafi
Ran lahira za a ware ga wanda ya cinye wa mutane albashi, ga ɓarawon kujera.
da kujera sosai kuwa.
Ba daban-daban za a yi shari'ar.
Sosai kuwa, sosai.
Ba ta da alaƙa.
Sosai.
To kada ki yadda ki nemi wani abu na biyan buƙatar ki a waje wai don miji ya tozarta haƙƙinki. Ba gudan hujja ba ce, wallahi, wallahi sai kin shiga fitina da tashin hankalin da ya fi nasa. Saboda haka muna yi miki nasiha na ki ji tsoron Allah, ki ƙarfafi zuciyarki. Kai kuma maza ba ma shi ba, mu ji tsoron Allah mu kula da wannan. Wannan ƙa'ida ce ta shari'a wata 4, amma ba cewa aka wai tafi shi kenan sai kai wata 4 ba. Ita sai ta tafi ta yi wata 4 ta bakka.
Gaskiya. Gaskiya. Ina ba zai ma yadda ba, ba zai ma yadda ba.
Ai auren ba ma haka to haka aure ta girmi wannan.
To na ga lokacin ya kawo kai, amma wannan a gurguje shi ba ma ina ga amsa yake buƙata ba, na ga dai ya kamata ɗin in karanta. Ya ce assalam malam, ka iya bayani, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za a tashi lafiya, saboda na ga shi ba wani abu nan ba ne kawai dai yana bai ba suna ba su sa suna ba.
To me sunansa? Ka iya test kai kuma ka iya saƙo.
Yauwa shi kenan kuwa. Yauwa, daga ƙarshe akwai wata akwai wata mata dai ta bugo min ta ce dan Allah in gaishe ka da kyau da kyau da kyau.
Mun gode, Allah ya datar da.
To tana sauraron mu dan kar ta ji shiru, ba ta dai gaya min sunanta ba, kawai dai ta bugo ne tana abu.
Eh, ita ma bata faɗi suna ba? To na gode.
To za mu dakata.
Amma ya zancen budurwar da kika ce ta ce kin janye?
A'a, ka gani in za ka bar jirana.
To shi kenan.
Ma sauraron mu, za mu dakata a nan saboda lokaci ya kawo kai. In Allah ya yarda kuma kwa ji mu wata juma'ar, kuma kafin sannan sai ranar Litinin. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.